Shi mutumin da Allah tabaraka ta'ala ya sa aka haife shi cikin iyaye guda biyu ko guda ɗaya wanda ba musulmi ba, suka ɗora shi akan kafirci da saba Allah, sannan ya mutu bai kai manzalin bulugh ba, manzalin balaga, babu komai a kansa, bai zan mukallafi ba. Duk wanda bai zan mukallafi ba, duk tsiyar da yayi, in yi zalunci ma iyayensa ne, idan ya zama ɓarawo iyayensa ne suka bar shi, in ya zama asharari iyayensa ne, laifin na kan iyayensa, in ya je yana zagin makwabta, yana ɓanna a bakin titi, bai balaga ba, iyayensa ne, amma shi ba shi da komai har sai ran da ya balaga. Masu da rufe alƙalamu an thalath, an ɗauke alƙalaman alƙudura akan mutane al'umma sallam, akan mutane guda uku. Yace as-sabiyu hatta yahtalim, yaro har sai ya hankaltu, hankalinsa ya zo. To kaga yaro muddin hankalinsa bai zo, bai balaga ba, duk abin da ya bashi da laifi. To wannan akwai gafala ta mantuwa, ba a ce mutum wani ya gafala sai da yana da hankali sannan hankalinsa ya kawo, za a ce ya gafala. Amma shi yaro da aka haife shi dama hankalin bai shiga ba, ba za a ce masa ya gafala ba. Shi magana ma akan wato zai samu lada ko zunubi, shi ma magana sa ake. Saboda kwata-kwata ba shi da lada, ba shi da zunubi har sai ran da Allah ya ɗora masa mai alƙalami na alƙudura na aikin da zai yi mai kyau ko mara kyau, to lokacin ne shine za a yi masa hisabi akan aikinsa. Amma in ba haka ba, insha Allah yana gidan Annabi Ibrahim yadda wasu malamai suke faɗa. Wannan shine kauli mafi inganci. Allah na.
Ba wai ina nufin ya kai munzalin balaga, ya balaga amma shekaru bai jima a wannan shekarun na balaga ba. Tunda ya balaga ya hau kansa.
In ya balaga ya balaga, inda zai balaga da sakan ɗaya bai imani ba, makomarsa aljanna ko wuta shine. Inda zai balaga da sakan ɗaya, mala'ikan mutuwa ya zo, sai a duba masa ina ya karkata, aljanna ko wuta, sai mala'ikun rahama su zo in aljanna ne, in wuta ce in wuta su. Da sakan ɗaya, in ma akwai abin da bai kai za ka yi slice ɗin sakan ka raba gida biyu, mala'iku za su duba su gani, kamar bawan Allah na wanda ya kashe rayuka guda 99, wanda a ƙarshe mala'iku suka ƙirga khutuwar ɗinsa, tattakinsa daga garin da ya bari inda ya saba Allah da kuma garin da zai je inda zai bauta wa Allah, suka ga ya fi kusa da garin da zai bauta Allah da take ɗaya. To ga in ba mala'ika zai ƙirga wannan, kana tafiya ma guguwa ta zo ta ɗauke hanyar inda ka taka ɗin, ba za a gani ba, su mala'iku za su gani. Saboda ko da da sakan ɗaya ne yana balaga, ya yi abin kirki shikenan, ya yi sallah, ya yi istighfari, ya yi salatin annabi, ya kanta alqur'ani, sai mala'ika ya zo. In kuma da sakan ɗaya ne ya yi mugunta, ya yi lalaci, ya yi abin da ba a so, shi ma makomarsa. Ba a magana cewa sai in ka balaga sai ka balaga ka zama balangu, wato sai ka san maturity ma a cikin balaga, sai ka ɗauki shekaru. A lokacin balaga balaga ne, ba a ƙara. Wallahu alam. Na.
Ya aka haɗa magana da wannan hadisin ɗan Bayahuda da Annabi ya ce a godiya tabbata ga Allah wanda ya kashe manta. Yaron ɗan Bayahuda.
Wannan yaron ba da shekarunsa ba yi da an ce bai balaga ba shi ne, amma tun da lafazin gulam ana ɗora shi akan hawan da ya balaga ya hatali. Na barakallahu fi. Na.
Kamar wannan riya da ake cewa tana daga cikin nau'i na shirka, to idan mutum ya kasance yana aikata ta, ita ma tasirin ta Riya da mutane, kamar an ce riya tana daga cikin nau'i na shirka.
Idan me? Na.
To idan mutum ya kasance yana yi, ita ma tasirin ta yakan kai mutum ta kai shi ga kafirci da ake cewa kamar na bautar wani Allah.
Ita riya ita ce ashirku alkhafiyu, wato shirka wacce take ɓoyayya ba a ganinta. So da mutum zai zo ya kira sallah, zai zo ya limanci, zai zo ya wa'azi, zai katan alqur'ani, zai azumi, zai sallah, zai aikin alkhairi, zai sadaka, zai ba da zakka. A zahiri dan Allah yi, amma a zuciyarsa ba dan Allah yi ba. To wannan ita ce shirka wacce take boyayya, tana cin aikin lada. To mutum zai babban aiki, ya cika masallacin na dukiya, ya ba fi sabilillah, amma duk riya ta cinye. Riya tana cin aikin bawa kamar yadda wato bakar turuwa take yawo, take tafiya akan bakin duhun dare, ba a ganin ta, haka take tafiya, take cin aiki, take kwasarsa. To ba za a ce riya za ta kai mutum ga kafirci ba, sai dai shirka ce. Me yasa aka haɗa riya da shirka? Saboda mai aikin na Ubangiji ne, sai ka haɗa shi da wani. Kuma shiraku billah shine ka haɗa Allah da wani. Amma shirkul akbar shine kai mutum ga kafirci. Abinda Allah aka ce kai masa gabaki ɗaya wajen roƙo, wajen addu'a, neman taimako, isti'ana da istighatha, da taimakon kwana-kwana da agaji wanda ba wanda zai yi maka sai Allah. Duk abin da ba wanda zai maka sai Allah, to ka roƙa a wajen wani ko ka nema a wajen wani, mutum ya yi shirka. To wannan shi da kai mutum kafirci. Amma ita riya, shi za ka ce khafi, a ɓoye take, ita cin aikin lada take. Kamar mutum ne ya so bokiti ko irin basket ɗin nan, kwandon nan mai huje-huje, ya zuba ruwa, ko kuma mutum ya samu leda, irin bakan leda ne ya so mai a ce ta huje da ƙasa. Daga inda ya so yana tafiya tana ɗigewa, sai ya zo miƙa matarsa ungo, sai a ga sai dai ledar. Duk aikin ladan ya tsiyaye. To gaskiya da wuya riya ta kai mutum ga kafirci har sai mutum ya haɗa ta da wani abu. A duk lokacin da mutum yake cewa zai zo masallaci ya yi sallah don ya burge wa'annan, tunda ita riyar ai kamar mutum ne arziki ce, ba ta cewa farko ka yi sallah don ka burge, sai ka fara sai ta zo. Sai mutum ya fara abin arziki sai ta zo. Amma idan mutum ya shiga wani abu kuma ya ce shi zai zo ya sallah ma don ya burge ba don Allah ba, to nan shine za a shiga wani abu daban mai kama da kafirci. Allah ya mu. Zai Qur'ani, zai zikiri, zai kaza don ya burge jama'a, to wannan shine abin da ba su. Allah ya mu. Na.
Idan mutum ne ya tambaya wani ya bashi kamar abin da zai ce kuɗi ɗan ƙarami zai ɗan siya wani abu, sai bai ce da Allah ya shi ma wannan
Kuɗi ɗan ƙarami ko babba, duk abin da ba wanda zai iya baka sai Allah, bai halta ka roƙi wani ba. To amma ba da kuɗi da ba da arziki, asali Allah shine mai bayarwa, amma sai Allah ya sanya sababi. Me sababi? Ta yadda za ka samu wannan kuɗin. Idan mutum ya samu jari, ko aka maka sadaka, ko aka baka kyauta, ka samu jari, ka cunkushe, ka tafi kasuwa, hanyar samun arziki ne. Allah baya sako da dukiya daga sama kai ka buɗe ka ga naira daga sama ta faɗo ana ruwan nerori, ba a yi, ko ruwan daloli ko ruwan kuɗaɗe masu tsada, ba a yi. Amma sai Allah sa ka samu ta wata hanyar. Babu laifi da ba a yanzu ba, a dokar daji ka ga kuɗi, amma yanzu ka kuɗi na ina ne? Na Central Bank ne ko ba haka? Imma na barayi ko na Central Bank. Ba da za ka kuɗi a bakin hanya ya faɗi a rufe ko a cikin leda sabo fil, ka san na Central Bank ne, motar banki ce ta faɗi ko wani abu ya kasance, ko barayi suka sato. To irin wannan a shari'a in ka samu a alin husana, ka sanar shekara, kai ciki a shekara guda, har shekarar nan ta zo baka samu wanda zai karɓa ba, sai kai sadaka. In kuma kana buƙata, ka bi kowa buƙata, sai ka cinye. To sadaka ƙaramin kuɗi ko babba, in ba ɗan adam ne zai baka ba, kana so Allah ya baka, roƙi Allah. Amma idan ni zan baka ko ni zai baka, wannan babu laifi. Ka ce wani ba ni dan taimaka min da kwandala, ₦2, ₦5, wannan babu. Ina fata ka gani. Na.
Malam, kamar batun zakar da aka yi, akwai wanda za ka ga suna yin abu, suna nunawa suna yi, ko kuma ka ga kuma a social media suna ɗauka suna yayata abin da suke. So in kai masu magana, Eh, in kai masu magana ka tambaye su me yasa suke yayata abin da suke sun yi don Allah, sai su ce maka ai suna yi ne don wani shi ma ya kwaikwaya ya ringa yi.
Kamar wannan kenan.
Amma kuma za ka ga yadda suke nunawa kamar suna nuna ne don a ce suna yi, amma kuma suna nuna don Allah suke. Amma kuma wannan kai masu magana me yasa suke don Allah suke, ai su bashi Allah zai fito da abin da suke. Sai su ce maka ai suna yi ne don wani shi ma ya kwaikwaya ya ringa yin abin da suke na alkhairi. To su kuma ya matsayin su yake a kai?
To shi dai aiki, Allah bai ɗaura mana nauyin na shiga zuciyar ka shiga zuciyata ba, ka buɗe ka gani don me yasa ne wannan aiki. Idan ka tambaye ni wane me yasa kai kaza, zan ce dan Allah ne. To a banna haka. Ko da kaga aiki na ya kama Muddin ne ban ce maka dan jama'a ne ba, a banne a dan Allah ne, sai a zauna lafiya. Magana dan Allah suke ko ba dan Allah suke ba, Allah zai musu hukunci. To amma shi aikin alkhairi asalinsa me ake masa? Ɓoye shi ake, ba a bayyana shi. Magabata wasu kasance suna ɓoye aikin alkhairinsu. Kisa sallam ya sanya wanda zai ba da hannun damansa ya sadaka, hagunsa bai sani ba, daga cikin wanda Allah zai musu inuwa al'arshi. Sab'atun yudhilluhum Allah fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu. Mutane bakwai kadai su ne kadai Allah zai musu inuwa ranar gobe a lokacin da ba wata inuwa sai wannan inuwa ta al'arshi. Daga ciki man anfaqat yaminuhu ma tadri shimalu ma anfaqat yaminu. Daman sa ya ciyar amma hagu bata san mai dama ya ciyar ba. Mai ma'ana wato fa akhfaha a wata riwayar yayi ciyar ya ɓoye. To duk aikin alkhairi ka ɓoye. Magana cewa zan yi aikin alkhairi dan wani ya gani ya kamanta, shedan ne yake buɗe hanya sai ya ƙawata ta dan ya bata maka ita. Ba ta da za a yi na zo na dinga kiyamar leli ina ɗaga muryata ko akan gidana ina ɗaga muryata don mutane su ji. Wannan ba daidai ba ne. Sabai zan kasance suna ɗaga muryarsu a masallaci, a gidajensu, wani ya ɗaga wani ya ɓoye ta. Allah ya sauko da aya, la tajhar bi salatika me wala tukhafit biha waj'al bayna dhalika sabila. Kada ka ɗaga muryarka, kada ka ƙasa ƙasa can, ka riƙe ta tsaka tsaki. Bi ma'ana kada ka shawwashe wasu, kada ka tsorata wasu, kada kuma ya kasance baka faɗa abin da ma ake so ka faɗa ba ta mala'iku su rubuta maka, tun duk lafazin da ka rubuta ka faɗa mala'iku su rubuta maka. To abin da zan faɗa gaba da wannan, duk mutumin da ya ce zai aikin alkhairi dan na baya su kwaikwaye shi, to hakika ya bayyana aikinsa cewa ya aiki dan Allah ko mutane sun gani, ya shiga babu riya. Shi aiki in dan Allah ka yi, kada kowa ya gani, ka bari wanda ya gani ya yi kai dan shi ya gan shi. Ba ka buƙatar sai an kwaikwaye ka. Kuma wa ya ce kai aiki a kwaikwaye ka? Mu mutum ne aka ce mu kwaikwaya, wane ne? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ko sahabban ma'aikin sallam ba za ka kwaikwaye su ba sai ran da babu abin da annabi yi, shin za ka kwaikwaye sahabbai? Abu Hanifa yake cewa tabi'awa hum rijalun wa ana rijal, su mazaje ne mu mazaje ne. To saboda haka lallai mutum kada ya yadda da rudin shaidan, ai zan yi aikin alkhairi, zan yi sadaka dan makwabci na wani da baya sadaka ya gani shi ma ya dinga yi. A'a, dan fito masallaci da wurwuri dan makwabci na wanda baya fitowa sallah ya gani shi ma ya dinga yi. A'a, Allah bai dora maka wannan nauyin ba, kai aiki da mutane su kwaikwaye ka. Abinda za a kwaikwaya shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam addini. To yadda ka faɗan, a tabbas mutane su guji irin wannan aiki, musamman a social media yadda kake faɗa, mutum zai ciyar a ɗauka ya ciyar. To mu ce masa ba dan Allah ba, ba mu da iko ce aikinsa ya nuna ba dan Allah ba, saboda ya nuna an gani, amma zuciyarsa tana wajen Ubangiji. Ka je asibiti, ka je gidan suwaye, ka je ina ne, duk ka yi, ka ɗauka ka yi sharing. Kai za ka yi wa Allah bayani me yasa ka yi sharing. Amma tabbas ka yi mun gani, ba ce ma a ce mu gani ba, Allah ne zai gani. To mutum ya guji bata aikinsa da yin riya da kuma nuna jama'a, ya nuna Allah, Allah ba a burge shi ko ba a nuna masa Allah ya burgu, a'a, amma dai kayi Allah gani. Fa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah ce ku yi aiki dai duk da haka Allah zai gani, manzon zai gani, mu'minai su gani. Wallahu a'lam. Insha Allah. Aqulu qawli hadha.